Sai ta ji ina ma bata gan shi ba. Lectures ɗin da bata koma ba kenan sai wuraren ƙarfe 3 ta nufi gate. Hakan ya sa Aliyu shi ma ya tafi ganin ta tafi, dan baba ya ce kar ya bari ya san yana binta. Keke ta tare ta shiga shagon Mama Ita ta sa a kai ta. Duk da kuma bata san dalilin da ya sa ta ce can ɗin za a kai ta ba. Bismillahirrahmanirrahim. Ƙyalƙyalin ƙauna kashi na 12. Clinic ɗin da Hamid ke aiki ya sa Dan ya kai shi. Suna shiga parking Dan ya yi. Saukowa ya yi glass ɗin nashi akan idanun shi. Babban hospital ne, a hankali yake tafiya har ya shiga ciki. Direct wani office ya wuce, buɗewa ya shiga kai tsaye. Daidai Hamad na duba BP na wani tsoho da ke zaune kan kujera yana sanye da lab coat. Hakan ya sa ya tsaya jikin ƙofa, shi bai ƙaraso ciki ba, yana kallon Hamad ɗin. Sauri Hamad ya yi murmushi ya ce, "Baba, ka je pharmacy, zan aika musu da magungunan da za a baka." Godiya tsohon ya tashi ya zo ya fice. Hakan ya sa Hamad ya ce, "Kai kuma me ya kawo ka wajen aiki na?" Mai da ƙofar Mahir ya rufe bayan tsohon ya fita, sannan ya ƙaraso ciki yana kallon Hamad da ke kallon shi. Yana ƙarasowa ya zauna kan wata kujerar wajen. Hawaye ya zauna, wayar shi ya ciro yana dubawa, Hamad duk yana kallon shi. Ya daɗe bai ga muskili kamar Mahir ba. Ganin bai da niyyar magana yasa ya zauna ya shiga tura magungunan da za a ba ma tsoho da ya fita zuwa pharmacy. Kamar daga sama ya ji Mahir ya ce, "Ina so na aure ta." Durum dum. Magana ya sauka akan Hamad, da sauri ya ɗaga kanshi ya kalli Mahir ɗin da kaman ba shi ne ya magana ba. Ƙarasa tura saƙon Hamad ya sannan ya taso ya zauna kan tebur ɗin yana facing Mahir tare da rungume hannun shi a ƙirji ya ce, "Wa za ka aura? Ina fata dai ba wacce matar da ta haife ka kake shirin aure ba saboda ɗan ciwon da ta yi a kanka." Shiru Mahir yayi sai danna waya yake kamar ba zai yi magana ba, sai kuma a hankali ya ce, "Not she." Da sauri Ahmad ya ce, "To wa za ka aura? Wa kake so ka aura, Mahir?" Wannan karin ya kai kusan minti 3 bai ce komai ba kafin a hankali ya ce, "Ɗaya yarinyar." "Wace yarinya kenan?" Ahmad ya tambaye shi da sauri duk da ya riga ya san wace yarinyar Mahir yake nufi. Sake shiru Mahir yayi kafin can ya ce, "Fatima nake nufi." "Domin Yasmin kenan? Yarinyar da kai kidnapping na zo na mata treatment?" Murya can ƙasa Mahir ya ce, "Eh, yarinyar commissioner of police." Da sauri Ahmad ya ce, "Yarinyar da babanta ya ƙwace kayan ku, ai ta faɗa min ranar." Shiru Mahir yayi bai ƙara cewa komai ba sai danna wayar da yake yi. Wanda Ahmad ya san ba wai yana wani abin kirki da wayar ba ne, kawai dannawa yake. Ya daɗe yana kallon Mahir sai kawai ya sauko daga tebul ɗin ya ƙaraso gaban shi. Hannu ya sa ya karɓi wayar, hakan ya sa Mahir ya ɗaga kanshi da sauri. Sa wayan Hamad ya aljihun shi tare da folding hannuwan shi a ƙirji cike da serious ya ce, "Mahir, ka san me kake cewa kuwa? Yarinyar commissioner of police da yake neman ka ruwa a jallo ya arresting kake so ka aura? Ta yaya? Did you even know abin da kake yi? Ka san kuwa abin da kake yi? Mahir, kana so ka je prison ne?" "Eh." Hamad ya magana cike da damuwa. Dan shiru Mahir yana kallon shi, idanuwansa sun yi ja, a natse ya ce, "Ban damu da duk abubuwan da ka lissafo ba, kawai ina so in aure ta." Da sauri Hamid ya ce, "Wannan dalilin ne yasa ka nemi lecturing a makarantar su?" Kira Muhammad kai Mahir a hankali. Sake yin shiru yayi yana kallon Mahir ɗin kamar yadda shi ma yake kallon sa. Ya ce, "Mahir, san yarinya kake ne?" Shiru ya kasa magana. Hamad ya ce, "Ka gaya min mana, san ta kake?" Lamshe idanu Mahir yayi kafin ya buɗe murya can ƙasa ya ce, "Ni ma ban sani ba, ban san abin da yake faruwa da ni ba. Ban san me yake faruwa da ni a kanta ba." Da Ahmad so yake yayi murmushi, daurewa ya ce, "To ta yaya zaka dumfari wannan ɗan sandan ka ce zaka aure 'yar shi? Kai ma ka san ba zai taɓa baka ba. Wannan ma super story ne. So kake asirin ka ya toni? Yarinya ai ta san ka, za ta kuma gaya wa babanta waye kai." Girgiza masa kai ya cike da damuwa a natse ya ce, "Ba za ta taɓa yin haka ba, ni na riga na yi handling da yarinya." Da sauri Hamad ya ce, "Ta yaya? Mamar, ka san me aure kuwa? Aure fa it's not one of your tick fa. You cannot handle aure kamar yadda kake handle kayayyakin cocaine naku, Mahir. Wako ka san me kake shirin ɗauko wa kanka?" Lamshe idanu Mahir ya sai kawai ya sako daga bakin gadon, a zuciya zai wuce ya yi ƙofa, hannun Shamar ya riƙe ya ce, "Ina za ka kuma muna magana?" A zuciya Mahir ya juyo cikin tsananin fushi ya ce, "Ina gaya maka damuwa ta amma kai sai tambaya ta kake. Ka san me nake ji ne akan yarinya? Ka san me ke damuna? Kalla ka gani Hamad. Ka yarda da ni, zan yi aure. Ni ma ban san me ke damuna ba akan yarinya, amma dai na san lokaci ɗaya yarinyar ta zo ta shiga jinina kuma na kasa cire ta a cikin raina. Kowane lokaci tana cikin tunanina. Na kasa daina mafarkinta, na kasa daina ganinta a duk inda nake. Idan na buɗe idanuwana ina ganinta. Tunda ta shigo rayuwata na kasa handling na komai. Wataƙila idan na aure ta zan daina jin abin da nake ji a kanta. Kai kuma ka zo kana ta tambaya ta wai wai." Ba ƙaramin ɓaci ran shi ba yayi shiru, sai kuma can ya nuna kanshi ya ce, "Ka san ni sama da kowa, Hamad. Ka san normal Mahir da ka sani will take me not less than 2 hours I will kidnap this girl, na ɗauke ta ta dawo wajena har abada kuma ba wanda zai ƙara ganin ta. Ban yi ba amma na ce ina so in aure ta. Ban yi ba amma na ce ina son aure ta saboda tsarin addini na. Na san tana tare da ni ne a matsayin mata aure idan na aure ta, ba yarinyar da nake kidnapping ba. Ka san zan iya ɗauke ta ko? Ka san da haka ko?" Kafaɗan Shamad ya kama na tsaye ce, "Calm down Mahir, kai ma ka san I will support you. You are the only brother da nake da shi a duniya. Tambayoyi da nake maka ina yi maka ne Mahir saboda na san me kake so." Lamshe idanu Mahir yayi, Hamad ya bi shi da kallo, wato idan Allah ya tashi kama bawa sai ya jarabce shi ta wata hanyar daban. Kamar yadda ya jarabci Mahir da mahaukacin son yarinyar da mutumin ke son kai shi gidan yari. Wanda idanuwan shi Mahir yayi a hankali ya ce, "Ina so ka raka ni mu je na ma baba magana a je a nema min aurenta. Sannan mu toshe duk wani hanya da babanta zai samu bayanai, dan na san kafin ya ba da auren yarinyar nan sai ya yi bincike sama da ƙasa." Shiru Ahmad ya yana kallon shi.
A natse ya ce, "Yarinyar fa?" A hankali Mahir ya ce, "Mun gama da ita." Jim Ahmad ya yana kallon shi, sai kuma ya ce, "Waccan matar fa, ya za ka yi da ita?" Ɗan yatsa na fuska Mahir ya ce, "Ba ta ma cikin lissafi na." A hankali Ahmad ya ce, "Mahir." Kallon shi Mahir ya bai ce komai ba, shiru Ahmad ɗin ya yana kallon idanuwan Mahir ɗin. Saboda abin da yake gani na tsantsan son yarinyar. Yana masa kai ya ce, "Shikenan, I will support you. Bari na dawo gida an jima sai mu je mu baba magana. Shi da Malam Sani sai su je gidan ko?" Kana masa kai Mahir ya kafin a hankali ya saki ɗan murmushi ya juya ya fice daga ofis ɗin. Hamad ya bi shi da kallo. Har cikin ran shi ya san wannan shine mataki na farko na shiryuwar rayuwar Mahir ɗin. Idan ta wannan sanadin ne Allah yake so ya gyara shi, to Allah ya tabbatar da alkhairi ya ƙara raba shi da matan nan har abada. A ɓangaren Yasmin kuwa, tana zaune a shagon Maman Inti, don tunda ta shigo ta zauna Maman Inti na ta mata hira, tana bata labarin yadda kwastoma ɗin nata suka daina zuwa, yanzu bata ciniki sosai. Bata iya magana, kawai bin Maman Inti take da idanu, abin da ke damunta ya fi ƙarfin tunaninta. Har sai da Maman Inti ta ce, "Ko dai har yanzu baki ji sauƙi ba ne?" Ta ce a ta ji sauƙi, kanta dai ne yake ciwo. Ta sa hannu suka fara filin na samosa da take yi. Tana cikin haɗa salad wayanta da ke cikin jaka ya hau ringing, faɗuwa gaban ta a hankali ta kalli agogo da sauri ganin ƙarfe 2:15 na rana. Baba ne ke kiranta, amma normally yau fa ƙarfe 5 za ta gama lecture. Saboda duniya da ta ji ya mata zafi ne yasa ta zo nan shagon Maman Inti ko ta manta da damuwanta. Da sauri ta goge hannuwanta ta wuce wajen jakanta ta buɗe wayan ta ciro ta kalli screen ɗin. Wata baƙuwar lamba ce ke kiranta, ba baban ba ne, hakan yasa a hankali ta ce, "Waye wannan?" Hakan yasa a hankali ta ce, "Waye wannan da wannan number kuma?" Maman Inti da ke ba ma Inti nono tana ji ta ce, "Ki ɗauka ki ji ko waye." Kiɗa ma Maman Inti kai ta yi. Ta danna wayar ta kai kunnenta, cikin sassanyen muryarta ta ce, "Hello." Har tsakiyar kanshi ya ji daɗin zaƙin muryarta, cikin wani irin cool romantic boy ya ce, "Ina jin yunwa sosai Fatima. Ina bakin shagon ku. Ina bakin shagon ku, ki kawo min abinci." Da wani kalan sauri Yasmin ta zara wayan daga kunnenta ta shiga daddana screen ɗin tana ƙoƙarin katse wayar. Har sai da Mama Inti ta ce, "Ke lafiya? Waye ke kashe waya da gudu haka?" Rasa abin da za ta ce ta yi, gabanta na faɗuwa sosai yasa ta ce wani mutum ne wanda ya taɓa amsa. Yadda ta ba da amsa zaka san ta san waye. Da sauri Mama Inti ta ce, "Wani mutum kuma?" Rasa abin da za ta ce ta sai ta shiru tana zaro manyan idanuwanta tana kallon Maman Inti. Tana mai da wayan jaka da sauri. Mama Inti yar gari ce, ta san WhatsApp. Ɗan dariya ta yi da shewa ta ce, "Yaushe kika yi saurayi, Yasmin?" Zaro idanu Yasmin ta yi sosai ta nuna kanta ta ce, "Ni?" Dariya sosai Mama Inti ta yi ganin yadda ta yi ta ce, "Ƙwarai kuwa ke. Watan ki nawa kina shagon nan? In har wayan ki ta yi ringing ko dai babanki ko kuma mamanki ke kira. Ban taɓa jin wani ya kira ki ba. Yarinya har yarinya, ga ki kyakkyawar gaske, black beauty abinki, amma baki kula samari. Ni na san duk saboda babanki ne. Yanzu dai waye wannan?" Rasa abin da Yasmin za ta ce yasa ta ce, "Lecturer mu ne." Wani kalan kecewa da shewa Maman Inti ta ce, "To me yake so?" A hankali ta ce, "Cewa yayi wai yana waje yana jin yunwa." Zaro idanu Maman Inti ta ce, "Shine kika bar shi tuntuni?" Hannun Maman Inti ta sa ta jawo hijabi daga kan ƙofa ta bata ta ce, "Maza saka ki je ki shigo da shi nan." Wani kalan miyau Yasmin ta haɗiye tana zaro idanu, gabanta na faɗuwa. Bakin Maman Inti ta kama ta ce, "Oli jama'a, duk wanda ya ganki ya san sabon shiga ce a harkar samari. Idan tsoron babanki kike, kin san dai ba zai taɓa kama ki a nan ba ko? Menene amfani na idan ba zan yi guiding naki ba? Wuce da ki shigo shago da shi, idan na gan shi mai hankali ne da kaina zan kira Aminki na mata wannan sanarwa. Wuce ki je ki shigo da shi." Yana mata kai Yasmin ta duka tsorace take. Ya aka ya samu lambar ta? Ya aka yi tracing nata zuwa nan? Wannan wani kalar takadirin maye ne? Da gaske babu inda ba zai iya samo ta ba. A hankali take tafiya kanta a ƙasa har zuwa wajen mota. Ita kaɗai ce fake a wajen, hakan yasa ta ƙara haɗe wani ƙululin abu a wuya. Ta wuce wajen motar, kafin ta kai ta ga an buɗe ƙofar baya, alamun nan za ta zo, hakan yasa ta ƙarasa wajen. Ko cikin motar bata kalla ba, kanta a ƙasa tana wasa da dogayen yatsunta a hankali kamar 'yar yarinya ta ce, "Ta ce ka zo." Tunda ta fito yake kallon ta har ta zo wajen, hannayen da take wasa da su ya kalla kafin ya saki ɗan murmushi a hankali ya ce, "Wa ya ce in shigo?" An dago kai ta a hankali dan ta kalle sa, karab suka haɗa ido, da sauri ta sauke kanta ƙasa. Murya can ƙasa kamar mai shirin fashewa da kuka ta ce, "Maman Inti." Tana maganar ta juya da sauri ta wuce ciki. Ya bi ta da kallo. Wani irin sweet smile ya saki ganin duk ta ƙara firgita ganin shi da ta ya zo nan kuma ya kira lambar ta. Ga mamakin Dan, sakowa ya daga motar tare da gyara zaman suit nashi. Ya ƙara gyara baƙin gilas na idanun shi ya fara tafiya a hankali ya wuce cikin shagon. Tana tsaye can wajen kanta. Kujerar da ke wajen ta nuna mai da yatsa a hankali ta ce, "Ka zauna." Murya can ƙasa ya ce, "Okay wife." Da sauri ta kalle shi, shi ma ita yake kalla tare da zara gilas na idanun shi. Daidai kuma nan Maman Inti ta fito tare da sallama. Ta ce, "Sannu, ta barka bata baka ruwa ba, kaga shirman Yasmin ko?" Ta juya ta kalli Yasmin da ke rakuɓa a wajen kanta ta ce, "Wuce ki je ki ɗauko ruwa sai ki zo ki tambaye shi me zai ci. Ya fito daga aiki, ke da kika san harka da ɗalibai da wuya, i maza." Juyawa ta ta shige ciki, ita kuma Maman Inti ta ƙaraso wajen. Kan Maira ƙasa kamar ba shi ba ya ce, "Ina yini Hajiya?"
Washe baki Maman Inti ta ce, "Ina Hajiya? Ai ka kira ni da Maman Inti na. Ai yanzu an dawo ɗaya. To ina gajiya, ya aiki, ya kuma fama da ɗalibai? Ta ce mini kai lecturer su ne ko? Allah Ubangiji ya taimaka." Ɗan murmushi ya kaɗan ba tare da ya magana ba, ganin yana da kunya ya sa ta juya ta kalli ƙofar ta ƙwala kira ta ce, "Ina ruwan zama kika yi a ciki ne?" Ta juyo ta kalli Mahir ta ce, "Yasmin fa akwai shirme abinka da yarinya 'yar fari, kuma yarinyar gaba ɗaya shekarar ta 20. Ko a FCE ma ban jin ta cika wata 2 da fara zuwa. Dan Allah a sa mata ido, don gaskiya na yaba da nutsuwarka, kai ne saurayinta na farko wallahi wallahi a duniya. Yaya sunanka?" A hankali Mahir ya ce, "Mahir sunana." Murmushi Mama Inti ta yi daidai Yasmin na kawo ruwan gora mai sanyi a tire, ba zoɓo ba komai. Mama Inti ta saki baki sai kuma ta ce, "Bari na je ciki ni. Yasmin ya faɗa miki ko me zai ci, idan ma babu sai ki zo ki dafa mai, kin ji?" Kina mata kai tai bata yi magana ba. Mama Inti ta wuce ciki, ita kuma Yasmin ta ajiye ruwan akan tebur. Ta juya da sauri za ta wuce, karab ta ji ya riƙe ƙasan hijabinta, amma irin riƙe wannan da ba za ka taɓa gane shi ne ya riƙe ba. Da sauri ta juyo kamar za ta yi kuka ta tsaya tare da ɗauke kai. Lamshe idanu ya buɗe su a sanyaye, murya can ƙasa ya ce, "Ba za ki tambaye ni me zan ci ba?" Ba tare da ta kalle shi ba miƙe masa kafaɗa ta yi tare da haɗe ya ce, "Ka saken." Ɗan juya mata idanu ya ce, "Sai kin juyo kin kalle ni." Wani irin kai smiling ya saka mata, da sauri ta sauke kanta, ƙirjinta na bugawa. Murmushi na masa mugun kyau, murya can ciki kamar bai so wani ya ji su ya ce, "Ina son tuwo da miyan kuka da kuma zoɓon da kika yi mana ran nan." Ɗan turo baki ta ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "To ni ka sake ni." A hankali yana kallon ta ya ce, "To ni ki kalle ni." Juyawa ta yi da sauri suka haɗa ido jin yadda ya magana kamar ita. Faɗuwa gaban ta yayi ganin yadda ƙwayar idanuwan shi ke wani irin kallon ta kamar zai haɗiye ta. Da sauri ta fizge hijabinta da ƙarfi ta wuce ta yi ciki ya bi ta da kallo. Bata wani jima da shiga ciki ba Mama Inti ta leƙo tana murmushi ta ce, "Ta ce tuwo kake so ko? Wallahi bamu cika yin tuwo ba a ƙasa, amma yanzu za a haɗa maka. Dan Yasmin gwana ce a wajen tuwo da miyar kuka a shagon nan." A ɗan kunyace ya gyaɗa mata kai ciki Mama Inti ta koma. Ganin Yasmin ƙiƙam a tsaye bata fara komai ba yasa Mama Inti ta shiga salati. Tare da kama baki ta ce, "Yau ina ganin baƙin hali. Yanzu ba za ki ɗaura miya a wuta ba, ni na taya ki yin tuwon bakin tsaya ƙiƙam kamar gunki a nan. Ke baki ji daɗi ba da Allah ya baki mutumin arziki haka ba yaro ba. Tashi ga kyau ga aikin yi ga uwa uba kunya. Ke kin san yadda mijin aure ke wuya kuwa? Ke je ɗaura miya kafin na make ki wallahi." Wucewa ta yi tana turo baki ta ɗaura miyan kuka, ita kuma Mama Inti ta taya ta ɗaura ruwa. Mama Inti ta juyo ganin ta haɗa sanwa ta ce, "To haɗa mai juice na pineapple da banana da kwakwa tunda bamu da zoɓo yau." Bata yi musu ba ta wuce ta shiga haɗawa. Tana gamawa ta sa a fridge don yayi sanyi. Cikin minti 15 suka haɗa tuwo da miya. Mama Inti ta sa ta haɗa komai a tire. Ga man shanu, abin yayi kyau sosai. Ɗaukowa ta ta fito daga kicin ɗin. Ɗago kan shi Mariya yana kallon ta kamar ya zo ya karɓi tire a hannunta. Amma baya so ya taso, tsoro ya sa ta kwaɓar, hakan ya sa bai taso ba har wajen ta zo a hankali. Ta ajiye tire ɗin za ta juya, da sauri ya riƙe hijabin ta karaf. Hakan ya sa ta kasa motsi, ta juyo ta kalle shi murya ta ƙasa. Murya ce mata, "Sit down." Duk yadda ta so ta mai musu kasawa ta a hankali saboda yadda ya tsare ta da idanu ta zauna ta sauke kanta ƙasa. Tuwon ya kalla da ke tururi da zafin shi, sai kuma ya kalle ta, murya can ƙasa maƙoshi ya ce mata, "Nagode." Yin kallon shi ta still. Cokali ya ɗauka yana kallon yadda maroon ɗin hijabin ta ya mata kyau. Gashin giranta sun kwanta sosai, ya kai cokalin cikin tuwo ya gutsuro. Ya shigar da shi cikin miya ya dangwalo, ashe tuwon da zafi. Bai san tuwon da zafi ba ya kai bakin shi. Wani kalar ƙonewa leɓensa yayi da yasa bai san lokacin da ya saki cokalin a ƙasa ba ya ce, "Ash." Da sauri Yasmin ta kalle shi jin faɗuwar cokali a ƙasa. Hannun shi ya kai wajen bakin shi ya buɗe bakin yana fifita da hannun shi yana hura bakin shi da ya kasa haɗiye tuwon da ke ta farfasa mai harshe. Gaba ɗaya yadda yake yi ya sa ta mantawa da komai. Da sauri ta sa hannun ta ɗauki glass cup ta zuba masa lemo ciki ta miƙa masa ba tare da ta yi magana ba, tsabagen yadda yake jin zafi. Kofin kawai ya karɓa hannun shi ya gogi nata, da sauri ya kai bakin shi ya hau sha da sauri da sauri. Wani kalan mugun dariya abin ya bata, murmushi ta tare da ɗauke kai zuwa ɗaya ɓangaren. Cikin ƙunƙuni ta ƙasa ta ce, "Rago kawai." Ya ce, "Me kika ce?" Ta ji muryar shi a hankali yana tambayar ta. Hakan ya sa ta ɗago ta kalle shi. Ta ga lips ɗin shi ya ƙara pink saboda yadda tuwon ya ƙona su. Ɗan hararen shi kaɗan ta yi cike da tsiwa ta ce, "Ni ba da kai nake ba." Ɗan murmushi kaɗan ya sauke kwaf ɗin ƙasa ya kalle ta ya ce, "Ni kika ce ma rago?" Sake ɗauke kan da ta yi cikin ƙunƙuni ta ce, "Kunne kamar na maciji." Ya ce, "Ni ne maciji?" Juyawa ta yi kaɗan ta kalle shi tana zaro idanu ta kasa magana. Idanuwanta ya bi da kallo da suka ji kwallin da Amma ta sa mata ba tare da ya ɗauke idon shi ba daga kallon ta ya ce, "Ina son idanuwanki saboda suna min kyau sosai. Ina so in dinga kallon su a kowane lokaci, Fatima." Da sauri Yasmin ta sauke kanta ƙasa gabanta na faɗuwa. Yatsunta ta shiga wasa da shi bata ƙara ɗago kanta ba. Ta sai cinye abincin ya shanye lemon tare da lumshe idanu. Wallahi ya ƙoshi kamar cikin shi zai fashe. Wannan tuwon ya mafi na ran nan da ya sayo daɗi. Yarinyar tana da baiwar iya girki sosai da sosai. Duk yawace yawacen da ya yi a duniya bai taɓa cin abinci mai daɗin nata ba. Zaro kuɗi ya daga aljihun shi wajen 20,000 ya ajiye gefen tire ɗin kafin ya miƙe tsaye a hankali yana kallon ta ya ce. Dan juya idanu ta yi a Ta ce, "Sannu ubana." A natse ya wuce ya fita daga shagon. A ɗan sace ta bi shi da kallo kamar ta ce ya dawo. Bata ma san me yasa ba sai lokacin ta ga kuɗin da ya aje, da sauri ta ɗauka. Duka duka abincin da ya ci bai wuce na 7,000 ba. Amma shi ne ya aje wa'innan kuɗin. Daidai nan Mama Inti ta fito, ganin kuɗi yasa da sauri ta karɓa ta ce, "Ba dai kuɗin abinci ya biya ba. Akan me yasa yana sirikina zaki bari ya aje?" Turo baki Yasmin ta yi ta kwashi tire ta wuce ciki abinta. Ta ƙarasa ciki domin ta taya Maman Inta ayyukanta. Ji ta ana kiran la'asar, hakan nan maganar shi ya faɗo mata a rai. Duk da ta gaya ma kanta ba za ta bi umarnin shi ba. Samun kanta ta yi da saka hijabi. Sai Maman Inta sallama kan za ta tafi. Tana fita keke ta gani a tsaye a fake a gaban shagon. Mai keke ce, "Hajiya, ke ce Yasmin ko? Wani bawan Allah ya biya ni na ajiye ki a gida. Ya bani ledan nan kuma na baki." Mai keken ya zo ya ɗauko wani ɗan cute leda mai kyau daga bayan keken ya miƙa ma Yasmin da ke tsaye tana kallon shi. Leda ta kalla ta kasa amsa. Mai keken ya ce, "Amshi mana hajiya." A hankali ta sa hannu ta amsa. Mai keke ya ce, "Yauwa, to shigo mu tafi." Kalle kalle ta shiga yi a wajen, sai kuma a hankali ta yi bismillah ta shiga. Ta riga ta sadakar ita wannan mutumin. Ta san ko kashe ta yi niyyar yi yanzu zai iya, gwara ma ta bi shi a hankali kawai su rabu lafiya. Baba ne ya tsokano shi. Sai da ta ga hanyar da ake bi a je unguwarsu aka bi, sannan hankalinta ya ɗan kwanta. A hankali ta buɗe ledar da ke hannunta, chocolate ne a ciki da yawa, irin su expensive cute chocolate. Da sauri ta maida ledar ta rufe ta ci gaba da kallon hanya. Nuna mai har anguwarsu ta yi har ƙofar gidansu mai keken ya kai ta, sai a lokacin ta sauke ajiyar zuciya. Ta sauka, mai keken ya tada keken shi ya tafi abin shi. Ita kuma ta juya ta buɗe jakanta ta wurga ledar chocolate ɗin, sannan ta rataye jakan ta yi sallama ta shiga gidansu. Daidai Amma na fitowa daga kicin riƙe da kula ta ce, "Ba 5 zaki dawo ba, in ce dai lafiya ko?" Murmushi ta ƙaƙalo ta ce, "Amma, lakcar ƙarfe 4 zuwa 5 ɗin wai ba za ta zo ba." Kina mata kai Amma ta ce, "To je ki rage kayan jikinki ki zo ki ci abinci." Murmushi ta ta wuce ɗakin su. Farida ce kaɗai a ciki. Jefar da jakar ta yi ƙasa tana ƙoƙarin cire hijab ɗinta. Chocolate ɗin ne suka watso daga cikin jakar suka zubo a ƙasa. Farida da Sa'a suka kwasa tare da ɗaukan jakan. Farida ta buɗe chocolate za ta kai baki ta ce, "Waye baki haɗaɗɗun chocolate ɗin nan, Anty Yasmin?" Da sauri Yasmin da ba ta san chocolate ɗin sun watse ba, ƙoƙarin cire kaya take ta kalle su. Da wani kalar sauri ta yadda rigar nata ta zo wajen su ta fuske jakanta da chocolate ɗin da ke hannun Farida ta zuba a jakan. Ta riƙe jakan gam ta ce, "Wa ya ce ki buɗe min jaka?" Da sauri Farida ta ce, "La ya sa dan Allah ba ita ta jefar da jaka ba suka zubo." Dan ita har ta karanta wata 'yar ƙaramar takardar ciki ta ce, "Wallahi saurayi ne ya bata. Ai har na karanta takardar shi yasa duk ta tsure." Da sauri Yasmin ta kalli Sa'a a hankali ce, "Wata takardar?" Dariya Sa'a ta ce, "Duba jakarki mana." Da sauri Yasmin ta buɗe jakan, wata 'yar ƙaramar takarda ne da note a jiki da aka yi shi rubutu mai kyau aka ce, "Take care MM." Aka rubuta. Da wani kalar sauri ta ɓoye takardar a bayanta. Daga Sa'a har Farida suka kwashe da dariya ganin yadda ta yi tana zaro ido. Sa'a ta ce, "Jallacin ba za mu faɗa ma baba ba, mu dai ki ba mu chocolate mu." Hararan Sa'a ta ce, "Baran bayar ba." Za ta juya Sa'a ta fuske jakan ta buɗe ta kwashi chocolate sirrinta. Ta raba biyu ta watsa ma Farida rabi ta ce, "Allah ya sanya alkhairi. First boyfriend ɗin Yasmin, her first love. Na san yanzu duk a firgice kike saboda baba. Ki nutsi kya ba mu labarin shi ko Farida?" Kasa magana Farida ta tana danna dariyarta. Baki ta cike da chocolate yadda jakan kawai Yasmin ta juya ta fita daga ɗakin don zuwa ɗakin Ami saboda ba za ta iya zama a nan ba. A ɓangaren Mahir kuwa kusan a tare da gashi har Hamad suka kai gida. Hamad ya fara isowa sai shi daga baya. Wucewa ciki yayi dan biye da shi. A falo ya samu Baba da Ahmad zaune suna magana. Kafin ma yi magana Baba ya ce, "Mahir." A natse Mahir ya ce, "Na'am Baba." "Taho nan." Dan juyawa Mahir ya yi kalli Dan da idanu ya mai alamu ya tafi sama ya huta. Wucewa wurin Baba ya waje ya samu ya zauna kusa da Ahmad ya soke kanshi ƙasa. Dan ya san maganar shi Ahmad ya ma Baba. Shiru dukansu suka yi, can Baba ya ce, "Kalle ni Mahir." Ɗago kanshi a hankali Mahir ya kalli Baba da ke da baƙin gilas kamar Baba yana gani ya ce, "Mahir, zan maka tambayoyi biyu ka gaya min tsakaninka da Allah. Dan Ahmad ya faɗa min komai daga farko zuwa ƙarshe. Baka taɓa min ƙarya ba Mahir tun kana ɗan ƙaramin ka. Dan haka ka amsa mini tsakaninka ga Allah." Baba ya ɗan yi shiru sai can ya ce, "Kana so ka auri yarinyar nan don ka ci mata mutunci ne ka wulaƙanta ta ko don ka ƙara tozarta mahaifinta saboda ya taɓa kayanka? Ka gaya min gaskiya Mahir." Shiru Mahir ya kafin can ya ce, "A'a baba." Shiru baba tun yana ƙarami Allah ya bashi baiwar gane idan mutum yana ƙarya a jikin shi, ko don saboda shi makaho ne Allah ya bashi baiwar oho. Cikin kwantacciyar murya baba ya ce, "Sai tambaya ta biyu, kana son yarinyar ne Mahir?" Haka nan Mahir ji yayi gaban shi ya faɗi. Wannan karan ya kusa kai minti 5 ya kasa amsa magana kafin can cikin murya mai taushin gaske tsakanin shi ga Allah da kuma zuciya ɗaya ya ce, "Ni ma ban sani ba baba." Dan shiru baba yana kallon shi. A hankali baba ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Tashi ka tafi, zan kira Malam Sani yau zai je ya ma babanta magana. Ya nema mana izini, idan ya yarda cikin satin nan za mu je sai a yi magana, ku tashi ku tafi." Wani irin murmushi Mahir ya saki ya tashi a hankali ya wuce sama, shi kuma Ahmad ya tsaya ba tare da ya tashi daga kan wajen ba yana kallon baba cike da mamaki don bai yi tunanin baban zai karɓi maganar da wuri haka ba. Dan murmushi baba ya saki don ya sa Ahmad na zaune a wajen har yanzu. Hanyar shiryan Mahir ya Ya ɗauko. Na san kana tare da shi, duk da na san da akwai ƙalubale a gaban shi. Aka san hakan zai iya jefa shi ya je wani babban kuskure da ya fi komai muni. Tashi ka ce, insha Allah akwai nasara a cikin abin da ne da kuma abin da hukunci na ke nufi. Har ya tashi baba ya ɗauki wayan shi ya miƙa masa ya ce, ka nemo min lambar Malam Sani. Idan ka je sama ka karɓi adres na gidan su yarinya, sai ka tura ma Malam Sani ta wayanka. A zuciya zuciya Ahmad ya sauke wa baba dining number, sannan ya wuce ya tafi sama yana tunanin kiran telan shi dan ya ɗinka ma Mahir manyan kaya da ba za su neman aure yana sanye da ƙananan kaya ba. Kamar kowane lokaci, wuraren ƙarfe 6 na yamma baba ya dawo gidan, sai da ya fara duba yaran dan yau babu islamiyya, sannan ya wuce ɗaki. Wanka ya a gurguje, ya canza kaya zuwa shadda, ya sa hula ya fito don tafiya masallaci. A tare suka fita da Baffa da Baba Ƙarami dan sun ma dawo daga kasuwa su ma. Ana idar da sallah an ɗan yi jawabi suka fito suna gangarowa, Baffa na musu magana kan kayan gona da aka samu a gonan babansu. Wani mutum suka gani gefen ƙofar gidansu tsaye jikin wata irin mota Corolla tsaf da shi, ya ci manyan kaya har da malam malam. Suna ƙarasowa cike da girmamawa ya ba su hannu ya ce, "Assalamu alaikum, barkanmu dai." Da sauri Baffa dan ya fi su raha ya ce, "Barkanmu, bismillah, na ga kamar mu kake nema ko?" A tsanake ya ce, "Ƙwarai kuwa, na zo na gan ku ne, gaskiya kam ni ina matsayin kamar ɗan aike ne wajen Malam Ibrahim na zo." Ya magana yana kallon Baffa. Baba da shi kaɗai ne babu wata fara'a akan fuskar shi, ba wai kuma wulaƙanci ba ne, a'a haka yake. Sanin halin baba ya sa da sauri Baffa ya ce, "In ce dai ba wata matsala ba ne ko? Ga ƙanina nan shine Ibrahim, me ya faru?" Ɗan dariyar dattawa mutumin ya ce, "To da farko dai sunana Malam Sani, ni da babban aminin Malam Mahir Makaho, wanda a gaskiya shi ya aiko ni nan na nemi izini wajen ku." A natsu baba da sai lokacin ya yi magana ya ce, "Izinin menene?" A hankali ya ce, "Kusan da yake makaho ne baya iya fita sosai. Ya aiko ni ne na zo na nemi izini a wajen ku. Yana so a zauna ya nema wa ɗan shi Mahir izinin neman auren ɗiyar ku Fatima." Wani kalar gyara tsayuwa baba dan magana ta saukan masa kamar aradu. Baki ya buɗe zai yi magana, Baffa sanin halin shi ya ɗaga masa hannu ya ce, "Waye ɗan nashi, a ina ya san Fatima? Sannan ita ta san shi?" A natsa Malam Sani ya ce, "Eh to kusan zan iya cewa Fatima ta san shi, amma ba wai irin sanin da kuke tunani ba, dan ban jin wata magana ma ya taɓa haɗa su. Dan shi mai lecturer ne a makarantar su, yana koyar da English ma duka department da ke makaranta. Ya samu baban shi yau yake faɗa mishi ya ga yarinya yana so, amma yana so a fara zuwa a nemi izinin iyayenta sai a fara neman aurenta. Gaskiya ban taɓa jin sun taɓa yin magana ba ma." Kusan baba zai iya cewa ya yarda dan wayanta akai-akai yake bincikawa. Kuma da aka ɗauke ta wayan gaba ɗaya yana hannun shi, ba taɓa kiranta daidai da miss call ɗaya ba. A natsu baba ya ce, "Ba yanzu zan aurar da." Tare shi Baffa ya da sauri ta hanyar sakin ma Malam Sani murmushi ya ce, "Gobe Juma'a za ku iya zuwa bayan Juma'a, dan bayan sallah ba ma koma kasuwa, a gida muke yi." Murmushi Malam Sani ya ce, "Masha Allah tutu, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Bari na bar ku ku shiga gida to sai da safen." Ya sake babba su hannu suka gaisa. Motar shi ya shiga ya bar wajen. Baffa ya kalli baba da ɓacin rai dan dama bai wani huce sosai ba. Duk da baba ya bashi haƙuri ya ce, "Kana ƙoƙarin gaya musu baka shirya aurar da ƴarka ba ko Ibrahim? Yanzu idan yaron nan ba a gidan mutunci yake ba fa. Ka san me ake nufi da gidan mutunci kuwa?" Baffa ya nuna motar mutumin da ya wuce ya ce, "Gidan mutunci ne da yaron ƙwarai a wannan zamanin za su zo su fara tambayar izinin iyaye kafin ɗansu ya ma yi wa ɗiyarka magana. Ka dai san ba zan taɓa bayar da Yasmin ban yi bincike ba. Ka bar ganin kanka kai ne ɗan sanda, ka bar ganin kanka kai ne ɗan sanda, kai ne ka iya bincike, ka san abubuwa, na fi ka sanin rayuwa Ibrahim. Ka bari gobe su zo mu ga yaron, idan natsuwar shi yayi za mu ba shi izini ya nemi Yasmin, in ya so sai na haɗa bikinta da na Sa'a, dan iyayen yaron sun zo kasuwa sun samu. Kuma iyayen yaron sun dame ni, suna so a sa rana nan da wata ɗaya. Kana ji na?" Ba dan ya so ba ya ce eh. Baffa ya kalli Baba Ƙarami ya ce, "Ko ba haka ba?" A natse ya ce, "Hakan yayi yaya, Yasmin ta isa aure ai." Jinjina kai Baffa ya jin an kira isha'i ya ce, "Mu tafi mu yi isha'i kawai gaba ɗaya sai mu koma gida." Ko da suka dawo sama sama baba ya ci abinci ya wuce ɗakin su Yasmin. Dukkan suna zaune a ɗakin har da Nana, suna hira suna dariya. Ganin baba ya sa suka yi tsit, bin sai da kallo one by one, sannan ya saki labulen ya wuce ya shiga ɗakin su. Direct kan kujera ya zauna, Amma da ke zaune ganin shi yasa ta ce, "Lafiya baban Nana, kanka ke ciwo ne?" Girgiza mata kai yayi bai ce komai ba, ya wuce ya tafi uwar ɗaka kawai. Har wajen 1 na dare baba ya kasa bacci, juye juye yake, hakan yasa cike da damuwa Ami ta kunna wutar ɗakin. Ta kalle shi, shi ma kallon ta yayi, sai kuma ya tashi ya zauna tare da kurdin hannu a ƙirji cike da damuwa. Amma ta ce, "Wai menene baban Nana? Ka gaya min mana me yake faruwa ne? Me yake faruwa ne da yasa har ka kasa bacci sai juye juye kake?" Shiru yana kallon Ami sai kuma tun ya ce, "A zo wani mutumin da ya zo tambayar neman auren Yasmin shine Baffa ya ce su zo gobe." Wani kallon murmushi ya mutai da abin har sai da ya sa baba sakin baki, da sauri ta ce, "Waye shi?" Cike da ɗan ɓacin rai baba ya ce, "Ni ma ban sani ba, sai gobe idan sun zo, amma an ce yaron lecturer ne a school nasu." Wani kalan murmushi ya mutai kamar an mata albishir da kujerar Maka, hannu ta ɗaga sama ta ce, "Ya Allah ka tabbatar da alkhairi, ka ba Yasmin miji mai son ta sama da yadda babanta ke so na." Dan tsaki baba ya kawai ya koma ya kwanta tare da juya mata baya. Dariya Ami da shewa ta yi ta ce, "Wallahi Baffa ya min daidai, aka biye maka ba za ka taɓa aurar da yaran nan ba." Kashe wutar ce ta dawo runguma baba ta ce, "Zo nan, wallahi sai ka yi farin ciki kai ma." Daga nan salon labarin ya canza.
Kusan duka yaran gidan babu wanda ya san akwai wani abu da zai faru yau. Baffa dai ya sa Baba Ƙarami ya sayo kayayyakin ruwa da su Maltina da ruwan gora. Matan gida kuma har da Amma aka hau girki, yaran gida kuma duk suka tafi makaranta. Baba saboda haushi tun 6 ya tafi aiki, Baffa dai sai da ya kira shi ya jaddada mishi biyu ta mai a gida. Yasmin ƙarfe 9 ta tafi makaranta abinta, yau har 6 take da lectures. Ana idan da sallar Juma'a Baba ya dawo gida, gidan an gyara yayi kalkal, an shimfiɗa manyan manyan tabarmai a harabar gidan a ƙasan bishiya. Kan shi kawai ya girgiza ya wuce ciki, wanka ya shirya cikin babban kaya har da malum malin da hula, ya fesa turare ya fito. Daidai ana ƙwanƙwasa ƙofa, hakan yasa Baffa ya ce ya je waje ya shigo da su. Bai yi musu ba suka fito a tare. Hamad ne ke tuƙi sai Mahir a gefen shi. Mahir ya saka wata farar shadda jumper da hula Hamad a kai. Wallahi kaga Mahir zaka ɗauka ango ne. Malam Sani da Baba sai limamin anguwarsu wanda yake abokin Baba ne sosai. Duk suna tsaitsaye Baba ya fara fitowa daga gidan. Kallo ɗaya ma Mahir ya sauke kanshi ƙasa saboda yadda Baba ya mai wani kalar kwarjini a ido. Gaisawa su Baba suka yi da su Malam Sani, haka yasa Ahmad ya taho tare da jan Mahir da ya kasa motsi. Malam Sani ya ce surukin naku akwai bala'in kunya. Wannan shine yayan shi Ahmad. Ya nuna Ahmad da ke ba ma Baffa hannu, ya karɓa cike da murmushi ya ce ina gajiya, sannan ya nuna Mahir da kanshi ke ƙasa ya ce wannan shine Mahir. A hankali Mahir ya mama Baba da ke kusa da shi hannu, murya can ƙasa ya ce barka da yini. Ba yabo ba fallasa Baba ya ce lafiya lau tare da karɓa hannun shi. Baffa ya ce bismillah ku shigo ciki. Shiga suka yi, Ahmad da su yaya ta window suke leƙawa kamar yara dukkansu suna cike da tsabar ɗauki. Waye surukin nawa? Naga samari guda biyu. Yaya ta nuna Mahir da ke sunnar da kai ta ce daga ganin wannan mai kunyan can shine mai neman Yasmin. Wani kala murmushi Ahmad ta ce suruki na ba dai kyau ba kamar bakin balarabe, masha Allah tabarakallah. Shewa suka yi jin Baffa na kwala musu kira yasa duk suka saka hijabin su suka ɗauki lemo da ruwan suka fita da shi. A natsa Baffa ya ce ga iyayen Fatima nan. Gaishe su suka yi, Mahir ya kasa ɗago kai suka wuce suka koma ɗaki, sannan Baffa ya ce to bismillah ku. Gyaran murya Baba Makaho ya ce to godiya ta tabbata ga Ubangiji da ya halicce mu ya raya mu sannan ya nuna mana wannan rana. Da farko dai suna na Alhaji Mahir Makaho, haka aka haife ni da makanta. Gaskiya da na taso iyayena ba su da shi, a haka dai na samu wata makauniya iri na marigayiya muka yi aure, Allah ya mata rasuwa yanzu. A tare kowa ya ce Allah ya gafarta mata, a hankali ya ce amin. Sannan ya ce ba zan muku ƙarya ba, dalilin ɗana ne na zo gidan nan yau. Yara na biyu da Ahmad wanda shi likita ne, shi kuma Mahir famasi ya karanta. Amma bai samu aiki da shi ba, Allah ya bashi aikin koyarwa. Ingilishi yake koyarwa kamar yadda na faɗa. Banda shi duka yaran nan nawa da scholarship suka yi karatu a ƙasar waje, alhamdulillah. Yaran nan yara ne da suka taso na koya musu ladabi, biyayya, nutsuwa da bin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya same ni da magana ya ga wata ɗaliba a makaranta sunanta Fatima. Yana son ta da soyayya irin ta aure, ba wai soyayyar da ake yi a zamanin nan ba. Shi ne ya buƙace ni da na fara ganawa da iyayenta a mai izini ya neme ta tukunna, dan bai dace ya tari yarinya a makaranta ba yana mata magana. Alhalin karatu ta zo yi a makaranta ba soyayya ba. Jinjina kai Baffa yayi maganar na shigan shi cike da dattaku. Baba ya ce to gani ga babban amini na da yara na ga kuma liman, shi ma amini na ne kuma zai iya wakilta ta a ko'ina. Mun zo mu nema ma ɗan mu izinin neman auren ɗiyarku idan babu kowa. Idan suka daidaita nan ba da jimawa ba za a yi aure da izinin Allah. To me kuka ce? Shi fa Baffa ya san halin ƙanin shi, to ba zai taɓa bari ya kori mutanen arziki da mutunci haka ba ne da ke neman Yasmin. A natse Baffa ya gyara murya ya ce a gaskiya na ji daɗin wannan halin karamci irin naku. Sannan babu wani wanda ke neman auren Yasmin wato Fatima, don haka na bashi izinin neman ta har komai ya daidaita, sai mu haɗa bikin su tare da yayarta Sa'adatu da za a yi nan da wata ɗaya insha Allahu. Murmushi kowa ya ana alhamdulillah. Baba da tunda suka zauna Mari yake kallo a natse ya ce Fatima jinin ta AS ne, menene genotype ɗinka? Kowa bin baba ya da kallo, Baffa kamar ya make baba dan bai san zai musu wannan tambayar ba. Dan bai kamata ba yanzu da fara magana a ce an zo kan genotype. Ɗan dago kai Mari ya kalli baba kafin ya sanar da kanshi ƙasa da sauri. Cike da kamala ya ce ni AA ne, ni AA ne Abba. Hamdala Baffa ya haka nan ya je yana son Mahir, wallahi dan yaron ga kunya ga sanyi ga rashin magana. Ɗaukan su baba ba zai ce komai ba. Baba ya ce to ina buƙatar na ga general blood test naka da aka yi maka a asibiti. Sai kuma ɗan yi shiru. Bai ma lura da yadda kowa ke kallon shi ba. Baba ya ce ban yarda ka tare min yarinya a titi ko a makaranta ba. Fatima karatu nake so ta yi, ban son ta yi losing focus. Ranar Lahadi zan iya baka ka dinga zuwa har nan ɗaki a falon mahaifiyarta ka ganta ku yi magana na tsawon awa ɗaya. Yana mai kai Mahir yayi a hankali. Baba ya ce ban son yawan kira. Kira ɗaya ya isa a rana. Sake gyaɗa kai yayi, baba zai ƙara magana Baffa ya tare shi da sauri ta hanyar cewa to masha Allah. Yanzu dai insha Allah tun da yau Juma'a ranar Lahadi sai ya zo shi da yarinya su zanta, za mu kira yarinyar mu tambaye ta. Idan ta yi na'am da shi za mu ɗan yi binciken mu kafin mu kira ku mu sanar da ku, ku zo a sa rana da izinin Allah. Da sauri baba ya ce za ta ci gaba da karatu. Wannan karan baba Makaho bai bari Mari ya amsa ba kafin ya magana. Ya ce insha Allah ai ilimi gatan bawa ne, za ta ci gaba da karatu har sai ta yi ya ishe ta. Baba zai ƙara magana Baffa ya ce to bismillah.
Mu ci abinci. Ba dan baba ya so ba ya kalli Baffa sannan ya ɗauke. Sosai su baba makaho suka saki jiki suka ci abinci, Hamad ma ya ci. Dan abincin gidan daɗi, Mahir ne kaɗai yake wasa da cokalin hannun shi har aka gama. Gaggaisawa aka yi, Baffa bai ƙara ba ma baba daman magana ba, suka shishiga sallama. Baffa na karɓar lambobin wayansu da kuma adireshin gidansu. Sannan Baffa ya kalli Mahir da ke ta sussunar da kai ya ce, muna jiran ka ranar Lahadi. Yana mai kai a hankali Mahir ya yi, sannan suka fafface suka tafi. Ko da aka dawo gida Baffa bai ƙara bi ta kan baba ba. Baba ya tafi ofis kawai dan bai so abin da Baffa ya mai ba, kawai babu yadda ya iya ne dan ba zai iya ja da shi ba. Shi da daidai Yasmin ta fito daga gilas, ga mamakin ta baba ta gani gaban ajin yana kallon ta ƙuri. A hankali ta ce, baba ina yini? Dan murmushi ya saka mata, ya sa hannu ya karɓi jakan nata tare da kama hannunta kamar yarinya ya ce, mu tafi. A wani kala kunyace ta gyaɗa mai kai tare da bin shi har zuwa inda ya fakin. Sai kallon sa ake. Bude mata mota ya ta shiga ta zauna, ya sa mata jakan a jiki. Ya rufe ya zagaya ta ɗayan ɓangaren shi ma ya zauna ya ja mota. Sun ɗan yi nisa tana tafiya kamar daga sama ya ce, wani ya taɓa miki magana a cikin makarantar nan akan soyayya? Da sauri ta kalli baba ganin hankalin shi na kan tuƙi. Ya sa a hankali ta ce, a'a baba. Bai ƙara ce mata komai ba. A gaban wani shagon Habib Yogurt ya tsaya, fita ya ce, ki jira ni. Kusan 13,000 ya kashe a shagon, ya damo fura da yawa na kowa da kowa na gidan. Nana kaɗai ya siyo mazallar yogurt a wajen saboda ita bata iya shan haɗaɗɗiyar fura ba har yanzu. Sannan ya ɗauko ledan ya zo ya buɗe mota ya ba ma Yasmin. Karɓa ta ya mai da ƙofar ya rufe, ya zagayo ya shiga ya tada motar suka wuce gida. Suna kaiwa bai shiga gida ba ya wuce masallaci don an fara sallah a masallaci. Ta kuma Yasmin ta wuce cikin gida. Babu kowa a tsakar harabar gidan don kowa na ɗaki yana sallama. Sallama ce ta shiga ɗakin Ami, daidai Ami na sallama sallah, Nana na gefenta. Ajiye ledar yogurt ɗin ta yi a gaban Amu tare da zara hijabinta ta yara ƙasa ta kwanta. Ta ɗaura kanta kan ƙafar Amu da ke da duma ta ce, wash Ami na gaji wallahi. Nana kawo min abinci na ci. Tashi Nana ce da sauri ta wuce ta fita don zuwa ɗaki ta ɗauko kula abincin Yasmin. Fuskar Yasmin Amu ta shafa ta ce, yau wasu mutane sun zo neman aurenki. Wani kalar faɗuwa gaban Yasmin ta kalli fuskar Amu tare da tashi zaune, ƙirjinta na wani kalar rawa. Ɗan dariya kaɗan Amu ta ce, to matsoraciya, babanki ya gansu ya ce yaron ya zo ya ganki jibi Lahadi. Sai kin gan shi kafin a yanke hukunci a kai. Kira ma Amu kai tai a hankali, daidai Nana ta shigo da kula ta ce, anti Yasmin gashi. Karɓa ta yi a hankali ita ma ta jawo ledan yogurt ɗin ta ce, baba ya sayo mana fura. Kai ba Amu ta shiga rarrabawa a daddafa Yasmin ta ci abinci duk yunwar da take ji kasa ci ta yi sosai. Ta karɓi furan ta fita daga ɗakin zuwa ɗakin su. Ajiye komai ta fita ta yi alwala ta dawo ta yi sallah, sannan ta juya ta kalli Sa'a da danda ta shigo suke kuskus, ganin ta ƙi jowa yasa suka kwashe da dariya. Sa'a ta ce, wa ya ga Yasmin amarya? Ni wallahi na ji daɗi sosai, Allah ka sa a haɗa bikin mu tare. Wani mugun arara Yasmin ta maka mata. Ta buɗe baki za ta yi magana kenan sai hawaye daga Farida har Sa'a suka saki baki suna kallon ta. Yadda hawaye yake sauko mata tana kai bayan hannu tana gogewa da sauri sun ƙi tsayawa duk da ba kuka take mai ƙarfi ba. Farida da sauri ta rarrafo zuwa wajen ta kamar ita ce babba, a hankali cike da so ta ce, Anti Yasmin ba kya so ki yi aure ki bar gidan nan sai sa kike kuka? Yana mata kai Yasmin ta yi a hankali dan ba za ta iya faɗin abin da ke damunta ba. Da sauri Farida ta rungume ta tace, ki daina kuka please, kin ji Anti Yasmin? Babu inda za ki, ni ma ban so ki bar ni. Kin ji Anti Yasmin? Babu inda za ki, ni ma ban so ki bar ni. Wa zai dinga dafa mana indomi da abinci mai daɗi? Wa zai dinga kawo mana kek da zoɓo daga shago? Eh, ita ma Farida ta kuka. Tsaki Sa'a ta saki ta ce, wallahi kun ci kun ƙoshi ne shi yasa. To idan kun gaji dukan kwarna da sai ta yi aure wata rana ta bar gidan nan. Sake rushewa da kuka suka yi daga Yasmin ɗin har Farida, babu mai lallashin wani. Hakan yasa Sa'a ta miƙe ta ce, wallahi ba za ku sa ni a trouble ba dan baba ya shigo ya gan ku kuna kuka, kun ga tafiya ta wajen baba ta nima. Ficewa ta yi daga ɗakin abunta da ƙyar Farida ta yi shiru sannan ta ɗago kanta ta share fuskar ta sannan ta kalli Yasmin da ke kuka. Hannunta ta kai kan fuskar Yasmin ta share mata hawayen ta sannan ta ce, ki daina kuka. Ba an ce ran Sunday zai zo ba, tunda ba kya son aure sai ki faɗa wa baba kin ji. Yana mata kai Yasmin ta yi a hankali. Farida ta ce, to tashi mai sallah, idan mai idar sai ki raka'a biyu ta istihara ki nemi zaɓin Allah. Ba ta yi musu ba, tashi ta yi suka fice suka yi alwala suka yi isha'i sannan ta istihara abinta ta gama ta kwanta kan dadduma ta yi shiru, tunani ya mata yawa. Tana ta tunanin Mahir kamar ba gobe. Ko yaya ta yi numfashi shi kawai take ji a zuciyarta. Ta kasa cire tunaninsa, ta kasa yadda za ta aure shi bayan ta san criminal ne. Tana tunanin abin da zai masu baba da duka 'yan gidansu idan ta faɗi, don ta san zai iya tunda har ya kidnapping ɗinsu duka. Ya san makarantarsu, ya san ajinta, ya san wajen aikinta, ta san lambarta, 'yan gidansu ke da ita sai mama Inti. To ya aka yi samu? Oho, ya san gidansu. Ta tsinke da lamarin shi yadda ya ce zai kashe su baba zai iya. Da ta zama sanadin da iyayenta za su mutu, gwara ta zama sanadin da za su rayu. Abin da kawai ta sani shine ba za ta ƙara bari baba ya zama police ba, saboda kana haɗuwa da criminal daban-daban da za su zo su addabe ka a rayuwa ta familinka gaba ɗaya. Wannan hanyar kaɗai ita ce hanyar da za ta fidda 'yan gidansu da baba gabaki ɗaya. Duk wannan abin Mahir yake ko Pablo ne ma oho, akwai wani iri da take ji a zuciyarta game da shi tun lokacin da ta fara ganin shi. Yadda yake kamshi, bata taɓa jin kamshin turare a duniya da ya kai daɗin nashi ba, sai kuma yana da bala'in kyau, sai yasa ba ta so tana kallon shi. Bata taɓa ganin namiji mai kalan kyan shi ba. Manyan Idanun shi, dogon hanci, bakin shi da pink lip nashi, baƙin cikakken giran shi, ga gashin kanshi da na saje yana mata kyau sosai, tsayin shi na burge ta sosai, sai kuma komai nashi, yadda yake magana da yadda yake share mutum da yadda yake ɗaukar lokaci kafin ya ba da amsa da kuma muryar shi. Ita ba ma za ta iya lissafawa ba, komai nashi na mutuwar burge ta. Ƙara wayan ta yi da sauri ta buɗe idanunta, lallaɓawa ta ta miƙe daga kan daddumar ta wuce wajen jakarta da ta rataye ta buɗe ta ciro wayar. To ko me Yasmin ta gani a cikin wayar? Shin za su daidaita da Mahid ɗin ko kuma yaya ake ciki? Ma ni da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kasance.